Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani littafi namu mai suna Tartsatsi, babi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Salma da sauri ta kalli Umma, nan take wani kuka ya zo mata. Da sauri ta je kusa da Umma ta riƙe ƙafarta tana wani marayan kuka ta ce, "Umma, ke uwa ce wadda ta kawo ni duniya. Allah ya ce addu'ar uwa ba ta da shamaki akan 'ya'yanta. Don Allah ki taya ni addu'a akan Allah ya yaye min abin da ke damuna. Ni kaina a yanzu na sadaukar da son da nake yi mashi ga 'yar uwata Hafsa. Saboda ita ce ya dace da ita ta ko'ina, ta fi cancanta da ta aure shi. Don haka ina roƙon ki Umma, ki yafe min ɓacin ran da na yi ta saka ki. Don Allah ki yafe min." Ta ƙara fashewa da kuka. Da sauri Hafsa ta zo ta kusa da ita ta rungume ta, ita ma tana kuka saboda tun lokacin lafazin Umma na ƙarshe ta fara zubar da hawaye, saboda ta ƙara yarda da cewa tabbas Umma uwa ce tamkar ta dubu. Cikin kuka Hafsat ta ce, "Umma, me yasa kika yi saurin yanke wa Anty Salma wannan ɗanyen hukuncin? Ya yi mata tsauri da yawa. Don Allah ki yafe mata." Umma ta dafe kan Hafsat da Salma, hawaye na zuba a idanunta ta ce, "Ku ‘'ya'yana ne, ba zan so wata ɓaraka ta shiga tsakaninku ba. In mu ne yau ba mu ne gobe ba. Ba zan so a ce na mutu na bar baya da ƙura ba. Don muddin ban raba wannan rikici ba, to tabbas tsugunne ba ta ƙare ba. Ni kuma har abada ba zan so wani ya ji wannan abin kunya ba. Ku yi haƙuri ‘'ya'yana, wannan shine hukunci da na ga ya dace a ce na yi a tsakaninku." Hafsat ta saki Salma ta riƙo hannun Umma ta ce, "Umma, ke ce uwata, ban san wata bayan ke ba, ke ce uwata, ban san wata bayan ke ba, kuma yanzu na ƙara tabbata da cewa ni ba marainiya ba ce ba. Ni ba marainiya ba ce, ina da uwa mai sona fiye da 'ya'yan da ta haifa da cikinta. Na gode Umma, na gode Ummata." Umma ta goge ƙwallar da ta taru a idanunta ta ce, "Hafsat, a koda yaushe na kalle ki ina jin farin ciki kasancewar ki ɗiya a wurina. Saboda haka ki daina yi min godiya, na yi abin da na ga ya dace na yi ne. Da fatan kawai Allah ya haɗa kawunanku, ya janye shaiɗan a tsakaninku." Da dukkansu suka amsa da amin Umma. Salma ta riƙo hannun Hafsat ta ce, "Don Allah ki yafe min akan wautar da na yi ta miki a baya. Insha Allah hakan ba zai ƙara faruwa ba." Hafsat ta share hawayenta ta ce, "Ki daina roƙona akan abin da ya riga ya wuce. Ni daman can ban taɓa bacci da ke a cikin ban taɓa bacci na tashi da abin a cikin abin da kika yi min, ban taɓa bacci na tashi da abin da kika yi min ba. Ni tuni na yafe miki. Wallahi Allah dai ya yafe mana baki ɗaya." Dukkansu suka ce amin. Umma ta kalle su, ta sallame su suka dawo ɗakin su. Wani farin ciki ya ziyarce ta wadda ya daɗe bata ji ta cikin wannan yanayi ba. Ji take tamkar an sauke mata wani ƙaton dutse a saman kanta. A cikin zuciyarta ta ce, "Alhamdulillahi na Allah, na gode maka." Bayan sun dawo ɗakin su ne Hafsat take baiwa Salma labarin yadda suka kwashe da Raliya. Salma ta ce, ta saki ajiyar zuciya ta ce, "Ƙyale ta wawiya, me za ta yi bayan shirme?" Hafsat ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Allah ya kare mu da sharrinta." Salma ta ce amin. Da asuba ta gari 'yan Umma. A ɓangaren Sadauki kuwa aiki ya sha kanshi sosai, ƙoƙari yake yi ya samu ya kammala da wuri ya dawo gida ya ga Salmar shi. Sannan ya tura iyayen shi su neman mata aurenta saboda mom kanta ta matsu a je a yi magana. Kwanaki 5 da tafiyarsa, ana saura kwana 2 ya dawo, ya kira Alhaji Hamza. Bayan sun gaisa ya tsaya inda inda. Daddy ya ce, "Son, me ke faruwa?" Sadauki ya kundin bala ya ce, "Daddy, na samu yarinyar da nake so in aura." Cikin farin ciki Alhaji Hamza ya ce, "Masha Allah yaro, wace mai sa'a ce wannan?" Sadauki ya ji kunya tare da sunne kai kamar yana gaban shi ya ce, "Hafsa ce 'yar gidan Abba." Alhaji ya ce, "To to to to, masha Allah, cikin abbobin wani Abba daga ciki?" Saboda yana ƙoƙonto anya kuwa Hafsar su yake nufi. Sadauki ya ce, Abba Suleiman, Abban Auwal. Nan take wani farin ciki ya lulluɓe shi saboda ba ƙaramin daɗi ya ji ba, don ya san tabbas Hafsat ta yi miji wanda ta ko'ina Ya yi fintinkau a cikin farin ciki. Alhaji ya ce, "Allah Ubangiji ya tabbatar da alkhairi, na ji daɗi sosai wallahi. Ka ce tuwo na mai na za a yi." Sadauki ya murmushi ya ce, "Lallai kuwa Daddy, kai ne mai amarya, kai ne mai ango." Daddy ya yi dariya ya ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Sadauki zuciyar shi farin ciki ya ce, "Amin. Amma Abba, ya za a yi ne? Don ina son a je neman mun aure amma ban san ta ina zan fara ba." Abba ya ce, "Za mu yi shawara da Abban nasu Hafsat, don duk yadda muka yanke za ka ji ni." Sadauki ya murmushi ya ce, "Na gode Abba, sai an jima." Daga nan suka yi sallama, kowa yana cikin farin ciki. Alhaji ya kira Aliyu, bayan ya zo suka shiga sitting room ɗin shi suka zauna. Alhaji ya kalli Aliyu ya ce, "Wai kai sai yaushe za ka yi aure ne? Ko ka fi son sai an aurar da ƙannenka mata ne a yi naka?" Aliyu ya sosa kai ya ce, "Ai Daddy, zancen da nake ta so in yi maka kenan, dama cikin 'yan biyun Umma nike son ɗaya." Cikin sauri Alhaji ya ce, "Allah ya sa ba wadda Sadauki yake so ba." Aliyu ya yi murmushi ya ce, "A'a Daddy, ni Salma nake so." Alhaji ya yi murmushi ya ce, "Ashe kai ma ka san da zancen Sadauki?" Aliyu ya ce, "Eh, na sani Daddy, dama na so in faɗa maka ya ce in bari shi zai faɗa ma da kanshi." Alhaji ya ce, "To ka ce dai ni aiki ya same ni, dole ne in biɗo wa Alhaji Suleiman." Bayan sun ƙara tattaunawa ne Alhaji ya kira Abba ya sanar da shi komai, amma ya ce idan ya dawo ya kira shi zai zo su yi magana. Abba ya ce to, suka yi sallama. Alhaji da kanshi ya je gidan Abba. Bayan sun gaisa ne tare da taɓo hirar duniya Alhaji ya zo wa da Abba batun Sadauki da Aliyu. Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ita Hafsat ka san ba mu da hurumin aurar da ita ba tare da mun biɗo dangin mahaifinta ba. Dole ne mu ba su haƙƙinsu da Ubangiji ya ba su a kanta, don sun fi ƙarfi da ita." Alhaji ya ce, "Haka ne, tabbas maganar ka gaskiya ce. Shi yasa ma ka ga na zo saboda mu yi shawara abin da ya dace." Abba ya ce, "Yanzu ya kamata mu kira shi mahaifin nata, sai ya faɗa mana in mun tashi zuwa wurin wa za mu je, sai mun zo mu haɗu ni da kai mu je a yi komai. Idan kuma kana da wani uzuri sai in je tare da su." Alhaji ya ce, "Shawararka ta yi kyau, yanzu mu kira shi Yakubun mu ji ya za a yi," cewa da mahaifin Hafsat. Ai kuwa Abba ya ciro waya ya kira shi, bugu biyu ya ɗauka, suka gaisa cikin mutunci. Bayan sun ƙara gaisawa ne Abba ya ce da shi, "Wani ne yake son auren Hafsat, to shi ne yake so ya turo iyayenshi, idan an tashi wurin wa za a zo?" Yakubu ya yi murmushi ya ce, "Ai Hafsat ‘yarku ce, an ba ku wuƙa an ba ku nama a kanta, kuma iyayenta ne, a je wajen ku kawai, mu namu addu'a ne kawai Allah ya tabbatar da alheri." Abba da Alhaji suka ce amin. Da yake hands free Abba ya saka, Alhaji ya karɓi wayan ya ce, "Mun gode da wannan matsayi da ka ba mu, amma muna so dai ka yi haƙuri a zo nan wurin ku, saboda ita kanta Hafsat ja mata girma ne aka yi in an zo wajen ku neman aurenta, saboda ita rayuwa ba a yadda ba a ganta ba." Yakubu ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Tabbas haka ne, to idan kun tashi ku zo wurin Alhaji Magaji." Alhaji ya ce, "To shikenan, idan an saka lokacin zuwa za mu kira ka mu sanar da kai." Kowa ya yi na'am da maganar, suka yi sallama cikin mutunta juna. Abba sai sauke ajiyar zuciya ya ce, "Sai maganar Salma, akwai wani wanda yake son ta amma gida bai ƙoshi ba, ai ba za a kai wa daji ba, saboda haka zan kira shi in yi mishi bayanin komai, in ba shi haƙuri, daman ko kayan da ya taɓa kawowa ba a taɓa ba, suna nan a ajiye, don haka ka shaidawa Aliyu Salma tashi ce, fatan kawai Allah ya sanya alkhairi a cikin lamarin." Alhaji ya ce, "Idan muka yi masa haka ba mu yi son zuciya ba kuwa?" Abba ya ce, "Daman.
Daman dama ce na bashi akan in sun daidaita kansu shikenan. To amma har yanzu ita Salmar bata son shi, ba son shi take yi ba. Ga yaro da kirki wallahi, don hankalina ya kwanta da shi sosai, amma ita bata son shi. Alhaji ya ce to ko in haka ne, idan ya zo ka faɗa masa ya zo ya ga Basma, in ta yi mata sai a daidaita. Abba cikin farin ciki ya ce shi kenan, an raba gaddama, hakan yayi, Allah ya tabbatar da alkhairi cikin lamarin. Abba da kanshi ya kira dokta ya ce ya zo yana neman sa. Ba tare da ɓata lokaci ba dokta ya garzayo, saboda ba ƙaramin mutunci suke da Abba ba da yake gani, ba ƙaramin mutunci Abba yake gani ba. Ya shigo har cikin gida, Abba ya zauna. Bayan sun gaisa, Abba ya bijiro masa da zancen abin da suke yanke da shi da Alhaji, tare da bashi haƙuri akan hakan. Dokta dama shi bai wani yi damuwa da mamaki akan lamarin ba, don dama can ya sanya wa zuciyar shi haƙuri da Salma, amma cikin ranshi ya ce to ita wannan da za a haɗa ni da ita, shin zan yi mata ko kuma ni za ta yi min? Abba ya sauke ajiyar zuciya ya ce na san ba za ka ji daɗi ba, amma ka yi haƙuri, ka yi haƙuri, ba haka muka so ba. Ka san komi tsare yake ga Ubangiji. Yanzu mun baka dama, in kana da ra'ayi to ka je ka ga Basma. Allah ya tabbatar da alheri. Kayanka suna nan da ka bai wa Salma. Don Dokta ya yi saurin cewa Abba, ni duk abin da na bata ko na yi mata ne, to na yi mata na yi ne don Allah, saboda haka wallahi na yafe mata. Abba ba ƙaramin tausayi dokta ya bashi ba, kuma ya ji daɗin yadda dokta yake mutunta su. Ya yi murmushi ya ce to shi kenan, ka yi ƙoƙarin ka je ka ganta, insha Allahu na san za ku daidaita. Dokta ya ce zan je yau ma, zan je Abba yau ma insha Allah. Abba ya ce Allah ya sanya alheri. Suka yi sallama, kowa yana ganin mutuncin juna. Abba ya so a ce dokta ya auri Salma saboda komai ba saboda ba ya auri Salma ba don komai ba sai don mutunci tsagoran da dokta yake da shi, amma tun da haka Allah ya tsara dole ne a yi haƙuri a rungumi abin da aka samu. Bayan dokta ya fita ne Abba ya kira Umma, sannan ya ce ta zo da Salma, ya ce ta zo da Salma su zo tare. Ai kuwa sai ga su sun shigo. Salma ta samu kan kafet ɗin ɗakin na Abba ta zauna, sai faɗuwar gaba take yi tana ta saƙe-saƙe abin da ya sa Abba kiranta. Abba ya gyara zama ya kira sunanta ya ce Salma. Ta yi saurin ɗagowa kanta ta ce na'am Abba. Abba ya ce wata magana ce nake son in faɗa miki, don haka ki yi haƙuri da abin da kika ji ya fito a bakina. Har ga Allah ban da niyyar aurar da ku sai ga wadda kuka nuna kuna so. Sai ga wadda kuka nuna kuna so. To kana naka Allah yana nashi, dole ne mu ajiye namu mu yi amfani da wadda ya zo mana, matuƙar abun nan bai saɓa wa hukuncin addininmu ba. Salma jiki a sanye ta ɗago kanta ta kalli Umma, wasu hawaye suka zubo mata don jikinta ya bata ko ma menene zai faɗa to tabbas ita ba zai mata daɗi ba. Ta ɗukar da kanta tana sharar ƙwalla, tana sharar hawa. Shi kanshi Abba ta bashi tausayi, amma ba yadda zai yi don dole dole ce. Ya saukar da ajiyar zuciya ya ce mun yanke hukunci ni da Alhaji Hamza akan za mu haɗa ku aure da ke da Aliyu. Da sauri Salma ta ɗago kanta, nan take wasu sabbin hawaye suka zubo mata, tana share wasu, wasu suna zubowa. Tsawon minti 5 tana kukanta, daga Abba har Umma ba wanda ya ce da ita komai, har ta yi jarumtar tsaida kukan, ta ɗaga kanta ta share ƙawayenta tare da ɗago fuska ta ce da Abba, na amince zan yi muku biyayya Abba, insha Allahu ba zan ba ku kunya ba. Daga Abba har Umma suka ce alhamdulillahi, saboda ita kanta Umma ba wai don tana son auren ba, biyayya ce kawai take yi wa Abba, don ita tsoron da take yi wa Salma ta ƙi amincewa a zo mutunci ya lalace. Abba ya kalli Salma ya ce tashi ki je, Allah ya sanya aurenku albarka ya sa kowa ya farin ciki da hakan. Umma ta ce amin. Salma dai kasa amsawa ta yi, ta tashi jiki ba ƙwari ta fita. Umma ta sauke ajiyar zuciya ta ce Abban yara, wai a ganin ka Hajiya Zulai ba za ta zamo matsala ba ga wannan haɗin da aka yi? Ka fa san halinta.
Abba ya yi shiru tsawon mintuna sannan ya ce, "Ni ma kaina tunanin da nake yi kenan, amma na san duk abin da za ta yi ba zai hana wannan auren ba, sai dai idan Allah ne bai nufa ba. Amma gaskiya ina tausayawa rayuwar da Salma za ta tsinci kanta a ciki, saboda sam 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 ba ta yi sa'ar suruka ba. Fatan mu kawai Allah ya bata haƙuri da juriya akan duk abin da za ta gani a rayuwar aurenta." Umma ta jiki ba kuzari ta ce, "Amin," saboda ita dai hankalinta bai kwanta ba ko kaɗan. Kawai a ce Salma za ta yi surukutaka da Hajiya Zulai, haka dai ta haƙura don ba yadda za ta yi ne. Salma kam tana fitowa har ji take yi jiri na kwasarta, saboda kwata-kwata bata hango wa kanta mafita ba, don ta hango rayuwarta tana shirin shiga tsaka mai wuya. A daddafe ta kai ɗakin su, ta iske Hafsat tana waya da Anty Umaima. Ta samu wuri ta zauna sai hawaye sharshar suke fitowa, wanda ita kanta bata ma san tana yin su ba saboda tsananin shigar da ta cikin zurfin tunani. Hafsat tana ganin yanayin da Salma ta shigo jikinta yayi sanyi, ta matsu ta ƙare wayar domin ta ji me ke faruwa da 'yar uwarta. Sun tashi cikin farin ciki sai ga ta yanzu tana kuka. Bayan sun ƙare wayar ne ta yi saurin ajiye wayar ta zo a kusa da Salma ta zauna, ta kalle ta tare da riƙo hannunta ta ce, "Anty Salma, me ke damun me kuma aka yi daga fitar ki?" Salma ta faɗa zurfin tunani, bata san ma Hafsat ta zo kusa da ita ba. Sai Hafsat ta saka hannunta biyu ta riƙe kafaɗunta tare da girgiza ta cikin ɗaga murya ta ce, "Anty Salma." Firgit Salma hankalinta ya dawo jikinta. Ta sauke ƙwayar idanunta akan fuskar Hafsat tare da fashewa da sabon kuka mara sauti. Hafsat hankalinta ya ƙara tashi, nan take ita ma hawaye suka fara tsirarawa akan fuskarta. Cikin ƙarfin hali ta ce, "Haba Anty Salma, me yayi zafi haka? Kuma me aka yi miki ne? Wai don Allah ki faɗa, ki daina kuka, ya isa haka. Ni dai ki gaya min me ke faruwa." Ta ƙara magana tare da saka hannunta tana share mata hawaye da suke wanke mata kyakkyawar fuskarta. Salma cikin kuka ta ce, "Hafsat, ki daina wahal da kanki a banza, ki bar zubar da hawayenki, ki bar zubar da hawayen nan su yi ta zuba, don na san tun daga yau na fara zubar da su kenan har izuwa ƙarshen rayuwata." Da sauri Hafsat ta ɗago ido waje ta ce, "Me yayi zafi, Anty Salma?" Salma ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Abba da Alhaji sun yanke hukuncin haɗa ni aure da Yaya Ali." Hafsat ita ma bata yi mamakin jin hakan ba, don ita ta daɗe da gano Aliyu son Salma yake yi. Ta dai yi shiru ne don bata son a ji mutuwar sarki a bakinta. Cikin dakiya Hafsat ta ce, "To me abun tada hankali akan hakan har kike zubar da hawayenki a banza?" Salma ta kalli Hafsat cikin sauri ta ce, "Kin manta halin mahaifiyar shi ne hala?" Hafsat ta ce, "Ban mance ba, amma ni a ganina tunda yana son ki ba wani abun da tada hankali ba ne, sannan kuma ai ba a gida ɗaya za ku zauna da ita ba." Salma ta harare ta ce, "Sai aka ce miki tunda ba mu gida ɗaya shikenan na tsallake masifarta? To bari ki ji, shi masifaffe ko ba a gari ɗaya kuke ba da shi ba, to duk lokacin da abun ya matso dole ne sai ya shafe ka. Sannan kin san kaf ɗiyanta ba wani mutunci ne da su ba. Kin kuma san dole ne a samu matsala da ni da su." Hafsat ta ce, "Na san haka, amma ki yi haƙuri ki rungumi ƙaddararki da hannu bibbiyu, ki ci gaba da addu'a, insha Allahu za ki ga komai ya zo miki da sauƙi." Salma ta fesar da iska a bakinta ta ce, "Insha Allahu zan yi wa su Abba biyayya in koya wa zuciyata son Yaya Ali, amma fa wallahi duk wanda ya ja da ni a cikinsu sai na rama." Hafsat ta yi dariya, ta yi murmushi ta ce, "Har da surukar taki?" Salma ta ce, "Har da ita." Hafsat ta dafe baki ta ce, "La la la, babu ruwana wallahi, in suka rima suka yi miki lugude surfen masara." Salma ta yi dariya ta ce, "A'a, ta alkama." Gaba ɗayansu suka yi dariya tamkar ba su ne suke kuka ba. Hafsat ta ce, Anty Maimuna ta ce mu je mu karɓo kayanmu an ɗinka.
Salma ta ce, "Gaskiya mai sunan Abba ya cika alƙawari, ai ko bari zuwa anjima mu je mu karɓo kayanmu don ke na san kin fi ni buƙatar su." Hafsat ta ce, "Saboda me kika ce haka?" Salma ta yi dariya ta ce, "Wannan ɗan zumuɗin saurayin naki yana nan zuwa gobe, ya kamata ko a yi mishi tarba mai kyau." Hafsat ta ce, "Wai ke ma wai," ta ce, "Ai ke ma Yaya Aliyu ba ƙyalle ba ne, kin ga yadda yake rawar jiki a ranar da baki da lafiya sai ka ce wani na mamajo." Salma ta kai mata duka tana dariya. Hafsat ta ce, "Banda sharri dai." Hafsat ta ce, "Gaskiya ce ai." Daga nan suka ci gaba da tsokanar junansu tare da aikace-aikacensu cikin raha da annashuwa har zuwa maraice. Bayan sun shirya suka ce da Umma za su je su karɓo ɗinkinsu. Umma ta ce, "Allah ya dawo da su lafiya." Bayan sun fita ne Umma ta bi su da kallo cikin farin ciki da jin daɗin ganin yadda 'yan biyunta suka daidaita kansu. Cikin zuciyarta ta ce, "Allah ya ƙara haɗa min kawunanku." Na ce amin. Bayan sun fita ne suka tari Mai Napep har gidan Umaima, da yake daman ta karɓo kayan suna hannunta. Cikin farin ciki Umaima ta tarbe su suna zama. Salma ta ce, "Kafin komai a fara ba mu kayanmu mu gani." Umaima ta ce, "To Anti Zumuɗi, sai kun kawo tukuici don gaskiya ya haɗa ku ba ƙarya, musamman ke Hafsat, don ko 'yan shagonsu sun yi ta yaba ɗinkunan baki ɗaya. Baki gani ba har da pic suka yi ta ɗauka." Hafsat ta yi murmushi. Salma kam sai da ta haɗa da ɗan tsallenta ta tashi ta nufi ɗakin Anti Umaima ta ce, "Mun gaji da ji, gani muke so mu yi." Sai ga ta fito rungume da kayan har wasu suna zubewa ƙasa. Da sauri Hafsat ta tashi ta riƙo mata wasu suka zube a kan kujera. Daga nan suka fara ɗibawa ɗaya bayan ɗaya suna santin ɗinkin suka yi ta yi tare da gwadawa kowanne cif-cif daidai da su, sai murna suke yi. Umaima ta ce, "Yaushe Sadauki zai dawo ne?" Salma ta ce, "Gobe zai zo." Umaima ta kalli Hafsat ta ce, "Aiko gobe zan turo miki da wata yarinya a nan unguwar take, ta iya kwalliya sosai tare da ɗaurin ɗankwali kala-kala, sai ta zo ta gyara ki da kyau, don so nake ki haɗu ya ƙara ruɗewa." Ta ƙara magana tare da dariya. Gaba ɗayansu suka yi dariya. Salma ta ce, "Ab, kin ga kuma mun mance ko ma lalle ba ta yi ba. Ina wannan da ke maki lalle? Don Allah ki kira ta ta zo ta yi mata kafin magariba." Umaima ta jawo wayarta tare da cewa, "Lalle kin kawo shawara." Bugu biyu mai lallen ta ɗauka. Bayan sun gaisa ne da Umaima take tambayar tana da daman zuwa ta yi wa Hafsat lalle, da yake ta santa don sun sha haɗuwa a gidan. Mai lallen ta ce ta fita za ta yi amma ta jira ta, gata nan zuwa. Aiko bata jima ba sai gata ta zo tare da komi nata na lalle, amma sai Hafsat ta ce ita dai jan lalle kawai take so. Aiko yarinya ta zauna ta fara tsara mata zanen jan lalle hannu da ƙafa. Ko da aka yi magariba har ta ƙare. Abu ga farar fata, nan take lalle ya fito sai sheƙi yake yi. Salma da Umaima, Anti Umaima ta kalli Hafsat ta ce, "Wannan lalle fa yayi ba ƙarya." Salma ta ce, "Ke Hafsat, tashi mu je gida kar ta sa lallen ki ya koma tsanwa." Gaba ɗaya suka yi dariya. Anti Umaima ta ce, "Ke fa Salma 'yar rainin sense ne, to sai na ga wanda zai kai ku gidan tun da Abban Khadija bai dawo ba." Salma ta yi wani gatse ta ce, "Haka ne fa, na manta ke baki iya driving ba." Ta ƙare maganar tare da toshe bakinta. Umaima ta ce, Yau iya shegen naki a kaina zai ƙare ko? To ki iya yin ki yarinya, kin yi da gwana." Hafsat tana dariya ta ce, "Ƙyale ta Anti Umaima, na mance ban gaya miki ba. Anti Salma dai yanzu sayarya ce, Yaya Aliyu ya lashe zaɓen." Salma ta harari Hafsat ta ce, "To uwar tsugudidi." Umaima ta zara ido ta ce, "Yaya Alin namu?" Hafsat ta yi dariya ta ce, "Shi ɗin mun riga mun bashi kyauta Ba sai ya ba da tukuici ba. Salma ta kai wa Hafsat duka ta ce, "Wallahi yanzu ina miki addu'a lallenki ya koma bula." Daga Anty Umaima har Hafsat ba su daga Anty Umaima har Hafsat ta ba su dariya, nan suka ci gaba da tsokanar
junansu har Abban Khadija ya dawo. Ko abinci su Salma ba su bar shi ya ci ba, suka azazzale shi sai da ya kawo su gida. Khadija ta liƙe tana kuka sai ta biyo su, dole suka zo da ita. Da dare suna cikin shirin bacci sai ga kiran Sadauki ya shigo. Da yake wayar Umma yanzu kullum yana hannun Hafsat saboda layin ta ɗaya da ta saka a cikin wayar. Tana kallon wayar sai da ta kusa tsinkewa sannan ta yi ƙoƙarin ɗauka. Salma ta harare ta ce, "Jan ajin fa na menene?" Hafsat ta yi dariya ta nuna mata alamar ta yi shiru ba tare da ƙara wayar a kunnenta. "Assalamu alaikum." Sadauki ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Nuru Hayati, duk jan ajin ne haka? Shi dai maraya tausaya masa ake yi." Hafsat ta yi murmushi tare da dafe baki ta ce, "Haba nawa, me na yi kuma yanzu?" Ta ƙare maganar cikin shagwaɓa. Salma kam tana ganin haka ta yi tsaf ta tashi ta tsaye ta ja hannun Khadija suka fita zuwa ɗakin Umma tana gwada wa Khadija wata game da ke cikin wayarta. Hafsat kam soyayya ta ɗau zafi, ita bata ma san fitar su ba. Sadauki ya yi murmushi ya ce, "Ko ke ko zan kama ki ne don gobe na zo kika gayyato min wannan kunyar nan ko, to akwai 'yan kallo ni da ke, tunda na fahimci kin fi sakewa akan waya kina tsokalar magana." Hafsat ta yi dariya ta ce, "Sorry sir." Sadauki yana siririyar dariya ya ce, "Ni da ke ne yarinya, yanzu dai wani tanadi kika yi wa Sadauki bawan Allah?" Ya ƙare maganar yana maraicewa. Hafsat ta ce, "Tanadi kamar ya?" Ya ce, "Na komai ma, amma kin ga na fi son ƙunshin jan lalle." Hafsat ta ce, "Shi kawai kake so?" Sadauki ya ce, "Ba fa shi kawai ba, amma dai yanzu shi nake so in gani tare da kwalliyarki mai ban sha'awa, in ganki a gabana ki feso mini murmushi mai saka ni suman wucin gadi." Hafsat ta ƙyalƙyale dariya ta ce, "Suma fa? Tab, to ka suma in yi ya da kai." Sadauki ya ce, "Baki san ya zaki yi da ni ba?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ok, to bara idan zan suma zan gaya miki yadda zaki yi, amma sai in kin ɗauka alƙawarin zaki yi sannan, don kar in zo in suma a bar ni har in sanƙare." Hafsat me za ta yi in ba dariya ba? Sadauki ya shiru yana sauraron dariyarta mai saka shi nishaɗi. Ji yake yi ina ma yana ganinta don ba ƙaramin burge shi dariyarta yake yi ba. Jikinsa gaba ɗaya wata kasala ta saukar masa. Cikin dauriya ya ce, "Hafsat, ba ki da tausayi ko? Kina so ki jefa ni cikin yanayin da sai na sha da ƙyar kafin in samu in yi controlling ɗin kaina. Please ki tausaya wa marayan Allah." Ya ƙare maganar kamar ya yi kuka. Da sauri Hafsat ta yi dariyar tare da ta ƙumshe dariyar yi take wani iri ta ce, "Please nawa, ka yi haƙuri, ba zan sake ka ji?" Da ƙyar ya yi jarumtar faɗin, "Idan har kina so na yi haƙurin to sai kin yi min abu ɗaya." Hafsat ta ce, "Menene?" Ya ce, "Yanzu ina son ki yi ta min hira har bacci ya ɗauke ni." Hafsat ta zaro ido tare da dafe ƙirji ta ci tare da dafe ƙirji a cikin zuciyarta ta ce, "Aiki ya same ni." A fili ta ce, "Ok, to gyara kwanciyarka." Sadauki ya yi kamar yadda ta umarce shi. Daga nan ko ta yi ta yi masa gata har sai da ta ji shiru sannan ta kira shi da yadda take kiran shi cewa nawa. Ta ji shiru ta tabbatar ya yi bacci da gaske sannan ta kashe wayar tare da sauke ajiyar zuciya. A fili ta ce, "Rigimamme ne."